Wannan ziyara da ministan tsaron ƙasar Nijar ya kai ƙasar Ethiopia, General Salifou Mody, ana sa ran kyakkyawar alaƙa ce za ta ƙulluwa tsakanin ƙasar Ethiopia da ƙasar Nijar. Ministan harkokin tsaron ƙasar Nijar, General Salifou Mody, ya kai ziyara ƙasar Ethiopia yayin da ya samu tarbo ta musamman daga hukumomin ƙasar Ethiopia, inda aka jagorance shi suka gudanar da wani gagarumin zama shi da mahukuntan na ƙasar Ethiopia. Bayan kammala zaman shi da shugabannin ƙasar Ethiopia, ya zauna da manya-manyan sojoji na ƙasar Ethiopia, inda ya gana da hafsan sojojin ƙasar Ethiopia na sojojin ƙasa, sannan kuma ya gana da hafsan sojojin ƙasar Ethiopia na sojojin sama, inda sun nuna mashi abubuwa da dama wanda irin na zamani ne. Kamar da kuka sani dai, ƙasar Ethiopia tana cikin manya-manyan ƙasashe na duniya wanda ana ji da su wajen gudanar da sojoji da jirage na sama. Wannan ziyara da General Salifou Mody, ministan tsaron ƙasar Nijar, ya kai ƙasar Ethiopia, ziyara ce wadda za a iya cewa za ta tallafa ma ƙasar Nijar sosai ta fannin tsaro, musamman yadda ƙasashen duniya suke ganin ƙasar Nijar ta ɗauko wata hanya ta ci gaba. A yanzu haka dai za mu iya cewa wannan ziyara za ta tallafa ma Nijar sosai wajen yaƙi da 'yan ta'adda, musamman da jirage, domin ƙasar Ethiopia an san ta ƙasa ce wadda tana da jiragai masu yawa, musamman jiragai na yaƙi, kuma tana da manya-manyan sojoji wanda suka ƙware wajen. Bayan kammala ganawarsa da hukumomin ƙasar Ethiopia, General Salifou Mody, ministan tsaron ƙasar Nijar, ya samu kai ziyara babbar ma'aikata ta kula da jiragen sama na ƙasar Ethiopia na sojoji. Ya samu kyakkyawan tarbe daga hafsan sojojin sama na ƙasar Ethiopia, inda ya shiga da shi ɗakuna-ɗakuna inda ake ba mutane horo, sojojin ƙasar Ethiopia horo dangane da waɗannan jiragai na zamani. An zagaya da shi wurare daban-daban, ya ga yadda waɗannan sojoji suke ɗaukar horo na ƙasar Ethiopia. Wannan babbar ma'aikata dai ma'aikata ce ta ƙasar Ethiopia wadda ƙasar Ethiopia take ji da ita, inda adda kwai manya-manyan ɗalibai daga ƙasashen duniya da dama wajen inda suke koyon gyaran motoci irin na zamani na blende, na kayan yaƙi na zamani, da gyara kan jiragai na irin na. A cikin wannan ziyara da General Salifou Mody ya kai ziyara har ɗakunan da ake ƙera waɗannan motar-motar na jiragai da na motoci blende irin na zamani, wanda idan sun samu matsala ana gyara su ne a cikin wannan babbar ma'aikata ta ƙasar Ethiopia. Bayan kammala wannan ziyara, General Salifou Mody ya samu ganawa da manya-manyan sojoji na ƙasar Ethiopia, inda ya tattaunawa sirri da su. Kuma ku biyo mu a cikin wannan shirin namu, za mu kawo muku cikakken bayanin da suka gudanar a wajen wannan taro. Duk da dai harkar tsaro ce tsakanin ƙasashe biyu, amma muna sa ran wannan jawabin zai fito. Wasu ma suna sa ran ƙasar Nijar ko za ta sayo wasu sabbin makamai ne na yaƙi, domin ƙasar Ethiopia an santa da ƙere-ƙere irin na zamani. Ƙasar Ethiopia tana da manyan jiragai na yaƙi, tana da manyan kayan yaƙi waɗanda ƙasashen duniya da dama suke amfani da irinsu. Ana sa ran ƙasar Nijar dai ita ma za ta mallaki nata nan ba da jimawa ba, domin a yanzu ƙasar Nijar ta wuce yadda mutane suke tunani. Ana sa ran ƙasar Nijar za ta kai wani mataki wanda a nan Afirka ba za a samu ƙasar ba da za ta kai irin wannan mataki, dangane da yadda waɗannan sojojin suka ɗauko tsari wajen ganin sai sun hau da ƙasar Nijar bisa wata turba wadda ƙasashen duniya suke kai ta son ganin ƙasarsu ta ci gaba. Ku dai biyo mu a ci gaba da wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Duk wani labari da ya samu dangane da wannan ziyara da Janar Salifou Mody ya kai ƙasar Ethiopia, za mu kawo muku shi kai tsaye. Idan kuma yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Idan muka dawo gida jamhuriyar Nijar, a yau ranar 3 ga wannan wata da muke ciki na shekarar 2025, shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya jagoranci bikin ɗaga tutar ƙasashen AES. Wannan biki dai an yi shi ne a fadar shugaban ƙasar wadda take a babban birnin Niamey. An ɗaga tutar ƙasashen AES ne tare da tutar ƙasar Nijar a bakin fadar shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, ko kuma mu ce a bakin fadar ƙasar Nijar, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku.
Z R Apo Lo.
Z R Apo Lo.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ithnani, yau Litinin ce, Landi, 3 ga wata na tara na Musulunci, Ramadan, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 3 ga wata na uku, Mars, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci hakikan kamar yadda kuke gani, a safiyan yau ta Litinin aka ɗora dirafo na Niger tare da dirafo na AES. Bible Niger, Bible AES. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, wa'inda muka sani da wa'inda ba mu sani ba, ya Allah dan tsarkin sunayenka, ya Allah dan ƙudurarka, ya Allah dan iradarka, ya Allah dan kasancewa ka la ta'khuzuka sinatu wala nawm. Allah ka taimaki ƙasar Niger daga maƙiyanta, Allah ka ɗaukaka ƙasar Niger, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabannin ƙasar Nijar. Ya Allah, wannan ƙungiya ta AES, Allah ka taimake ta, Allah ka taimaki ƙungiya ta AES, Allah ka taimaki AES, Allah ka taimaki AES, Allah ka karya maƙiya AES, duk wanda suke ƙulla ma AES makirci na cikin gida da na waje, jar fata da baƙar fata, Allah ka karya sa, Allah ka lugugwita su, Allah ka ɓatar da su a bayan ƙasa, Allah ka tsare mu na ƙasashenmu da tsarewarka, Allah ka kiyaye mu na ƙasashenmu da kiyayewarka, Allah ka tsare mu na shugabanninmu da tsarewarka, Allah ka tsare su ta gaba gare su, ta baya gare su, ta dama gare su, ta hagu gare su, sama gare su, ƙasa gare su, dukkan inda maƙiyansu suke na bayyana da na ɓoye, Allah ka karya musu, dukkan inda maƙiyansu suke jar fata da baƙar fata, Allah ka karya musu, Allah ka tsare su, Allah ka taimake su, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga ƙasar Nijar, Allah ka zumbugo arzikinka da rahamarka da tausayinka da jinƙanka wato a ƙasar mu ta Nijar, uquba da bala'i da talauci da musiba da rashin lafiya, ya Allah ka nisanci ƙasar Nijar daga gare su bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Sai ku ci gaba da addu'a yan uwa musulmi, insha Allah nasara ta mu ci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.